إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, a Shehu ta Malmatu, wa ma adraka ma Shehu ta Malmatu, thumma ma adraka ma Shehu ta Malmatu. A jama'a, insha Allah ta'ala, da taimakon Allah da ƙarfinsa da iyawarsa, za mu yi ƙoƙarin mai da martani ga wannan sabon shehi na ɗariƙar Tijjaniya da ya bayyana a cikin waɗannan kwanaki kuma ya cika social media. Da yawa daga cikin 'yan uwa suna ganin kasancewar wannan malami wato ɗan tatsuniya ne, kuma abin da yake yi a social media ya fi kama da shashanci da shirme da hauka da ƙarya wacce take ƙarara. Wasu da dama sun ba da shawara cewa bai ma kamata a yi masa martani ba, a bar shi kawai da 'yan social media ɗin da suke mayar masa da martani, saboda 'yan social media kawai, 'yan TikTok, suna ɗaukan abubuwan da yake faɗa na ƙarya da shirme da hauka, suna ɗauka suna comedy da wannan. To wannan kuma wasu suna ganin kama ya isa ma ya zama martani. Wasu suna ganin wannan ma ya isa ya zama martani, ba ma sai mun sa baki ba, 'yan TikTok sun wadatar. To amma sai na ce babu laifi mu ɗan faɗi wasu abubuwa masu mahimmanci waɗanda suke da alaƙa da Shehu ta Malmatu. E, ya kamata mu faɗi wasu abubuwa masu mahimmanci da suke da alaƙa da wannan shehi na ɗariƙar Tijjaniya. Abubuwa ne guda uku, jama'a. Rukunai ne guda uku. Idan ka cika su, to za ka iya amsa sunan shehi a ɗariƙar Tijjaniya. Na farko, ka zama shegen maƙaryaci, number one a ƙarya. Na biyu, ka zama mara tsoron Allah, ko misƙala zarratin ya zama ba ka da rabo na tsoron Allah a cikin zuciyarka. Wannan shine rukuni na biyu. Rukuni na uku, idan kana so ka zama shehi a ɗariƙar Tijjaniya, ka zama ɗan damfara, mayaudari, shi ma zaune, ɗan 419, mai ƙoƙarin cin dukiyar mutane bisa ga yaudara da ha'inci da 419. Idan ka zama shegen maƙaryaci, ka zama ɗan damfara, ɗan 419, ka zama mara tsoron Allah, to ka cika rukunan da ake buƙata guda uku na zama shehi a ɗariƙar Tijjaniya. Rukunai ne guda uku. To wannan shehi, Shehu ta Malmatu, ya cika waɗannan rukunai guda uku. Na farko dai, shegen maƙaryaci ne, maƙaryaci ne na bugawa a Daily Trust, maƙaryaci ne na bugawa a jarida, number one. Na biyu, mutum ne mara tsoron Allah, baya kunyar mutane ba kuma ya tsoron Allah. Zai zauna ya shirga ƙarya wacce ya kamata a ce ko da baya tsoron Allah, a ce ya ji kunyar mutanen da suke iya jan baƙi su karanta. Kai, ya ji kunyar jahilan gari ma, ya kamata ya ji kunyarsu. To amma sai ya zama na ba kunyar mutane kuma babu tsoron Allah. Abu na biyu shine In za ka zama shehin ɗariƙar Tijjaniya, sai ka zama mara tsoron Allah. Idan akwai wani rabo na tsoron Allah a cikin zuciyarka, to ba za ka iya zama shehi a ɗariƙar Tijjaniya ba. Na uku shine ka zama ɗan damfara, ɗan 419. Ka iya shirya hanyoyin da za a ci dukiyar mutane, a ci kuɗin mutane bisa ga yaudara da 419. Waɗannan su ne rukunai guda uku. Bari ku ga yadda za mu tabbatar da cewa Shehu ta Malmatu ya cika waɗannan sharuɗa, ya cika sharuɗan zama shehi a ɗariƙar Tijjaniya. Bari ku ji na farko.
Sahabiya ce, amma ta yi tsawon rai ne tun farkon zamani take. Ta yi shekara 7,777 da kwana 7. Ta cimma annabawa da yawa, ta cimma waliyai da yawa, har ta zo zamanin annabi. Shekara 7,777 da kwana 7. Hajiya Malama ta Malmatu wanda tana nan tun tana rayuwar daɗi, ya taɓa ta kusa ta mutu, ta kusa ta mutu. Sahabiya ce, amma ta yi tsawon rai ne tun farkon zamani take. Ta yi shekara 7,777 da kwana 7. Ta cimma annabawa da yawa, ta cimma waliyai da yawa, har ta zo zamanin annabi. Shekara 7,777 da kwana 7. Hajiya Malama ta Malmatu wanda tana nan.
Wannan ya kai ne ta Malmatu ɗin, wannan ya kai ne ta Malmatu. Yanzu saboda Allah, wannan ba abun kunya ba ne ga ɗariƙar Tijjaniya idan akwai masu hankali a cikinsu? Yanzu ku bar wannan mutumin a social media a matsayinsa na shehin ɗariƙar Tijjaniya. Da a ce kuna da hankali kuma kun san abin da kuke yi, ‘yan Tijjaniya, shehunan ɗariƙar Tijjaniya, da a ce kuna da hankali kun san abin da kuke yi, don Allah wannan mutum ya zama cewa ana kallonsa a matsayin malamin ɗariƙar Tijjaniya ba abun kunya ba ne, ba abun kunya ba ne, ba tonan asiri ba ne, ba matsala ba ce ga ɗariƙar Tijjaniya a ce wannan malamin na ɗariƙar Tijjaniya ne. Wai akwai wata sahabiya, Malama Hajiya ta Malmatu, Malama Hajiya ta Malmatu, shekarar ta 7,777 da kwana 7. Kai, amma wannan an yi shegen maƙaryaci. To ai wannan ko a littattafan tatsuniyar Tijjaniya ɗin ai ba a taɓa rubuta wannan ba. A littattafan tatsuniyar Tijjaniya babu abin da ba za ka samu ba. Ba abin da ba a rubutawa a littattafan ɗariƙar Tijjaniya. Akwai shehi wanda yake yin huɗuba tsirara akan mimbari. Suka ce min karamatihi kana yakhtubu uryanan. Daga cikin karamomin shehin shi, ranar Juma'a yana hawa kan mimbari tsirara, haihuwar uwarsa haihuwar ubansa, yanda aka haife shi haka yake hawa kan mimbari tsirara. Akwai shehin da ya je neman aure, a gaban sirikinsa ya kwaɓe wandonsa, ya fito da azzakarinsa, sai ya kalli matar ‘yar sirikin nasa wanda ya zo neman aure wajensa, sai ya ce mata, "Wai wannan kina ganin zai ishe ki? Zan karanta, wallahi tallahi zan karanta. Wannan ya yi miki?" Ya nuna mata azzakarinsa. Babu abin da babu a cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya, babu. Duk wani iya shege na duniya da ka sani, duk wani iya shege, duk wani rashin mutunci, duk wata ƙarya, duk wani zagin Allah, duk wani cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu iskancin da babu a ɗariƙar Tijjaniya. Amma wannan labarin na Tamalmatu, wallahi tallahi ba a rubuta shi ba. Wallahi tallahi babu inda aka rubuta shi a cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya.
Kawai saboda ya riƙa ne a cikin ɗariƙar Tijjaniyar, shegen maƙaryaci ne mara tsoron Allah. Wai sahabiya ce wai ta riski annabawa duka. Yanzu dan Allah, 'yan Tijjaniya, ba ku ji kunya a ce wai wannan malamin ɗariƙa taku ba ne, ɗariƙar ku ce wannan? Ba ku ji cewa wannan abun kunya ba ne? Ba ku ji cewa wannan tonan asiri ba ne? A ce wannan Shehu ta Malmatu ɗin, Shehu ta Malmatu, a ce daga ɗariƙar Tijjaniya yake, kuma wai ɗariƙar Tijjaniya yake wakilta? To Allah wadaran wannan ɗariƙa taku ta Tijjaniya da aka gina ta akan ƙarya, aka gina ta mayaudara marasa tsoron Allah, tatattun maƙaryata su yi jagoranci a cikin wannan ɗariƙa. Allah ya kwashe mata albarka. Tamalmatu, Shehu Tamalmatu, ya tabbata babu tsoron Allah tattare da kai, kuma ya tabbata cewa kai shegen maƙaryaci ne. Abu na uku, rukuni na uku da za ka samu don ka zama shehi a ɗariƙar Tijjaniya shine ka zama kuma ɗan damfara. Ka zama ɗan damfara wanda zai kawo wata hikima don karɓar kuɗaɗen al'umma. Ka zama ɗan damfara, ka san hanyoyin da za a dinga damfarar mutane, ana yi musu 419. Bari ku ji. Tamalmatu ɗin nan ɗan damfara ne, cikakke ɗan damfara, bari ku ji.
Kaga rigan Jamal Mustapha na tasbih shafa rashin kyauta da ta anhu. Sai wannan kuma ruwan da gashi a nan shi kuma gabana da kwana kaɗan shine ruwan rijiyan gidan Shehu Tijjani. Shamar Tijjani da yawa fati a ce haka kabari wajen ku duka bulbulo da ruwa shi ka sha wajen gwado haka ya zama rijiya kawai. Shine duk wani cutar da ya damu mutum, in ya je ɗiban ruwan ya sha, Allah zai shi maganin ta. Mutum abin da ke so a wajen.
Jama'a, Allah ya sa kun gan shi. Wata ‘yar jarka ce da shi da ruwa, ya zubo ruwa a cikin wata ‘yar jarka, yana cewa wai ruwan rijiyar gidan Shehu Tijjani ce. Da Shehu Tijjani ya mutu, an zo za a haƙa kabari, kawai sai ruwa ya bulbulo, dole aka haƙura wannan kabari ya zama rijiya. To wannan ruwa na wannan rijiya, duk cutar da take damunka, idan ka yi amfani da wannan ruwa na rijiyar gidan Shehu Tijjani, to shikenan za a samu waraka duk wata cuta da take damunka. To shine ya ɗan ɗaka ‘yar jarka da ruwa haka, wata jarka ta Coca-Cola. Ya samu wata jarka ta Coca-Cola, ya ɗan zuba ruwa haka a ciki rabi. Ya tara mutane, yana ɗaga musu jarkar, ya ce daga rijiyar gidan Shehu Tijjani, duk cutar da take damunka, idan aka baka wannan ruwa za ka warke. To kaga damfara kenan, ɗan damfara. Da wani carbi, ya ce ko carbin Shehu wane ne, da riga da ɗan gashi, wato a zo a kawo marasa lafiya, ya abin nan, ya zuba musu wannan ruwan da yake cikin wannan roba ta Coca-Cola. Ruwan da ya ce wai daga abin nan, daga rijiyar gidan Shehu Tijjani. ‘Yan damfara ne, iyakacin abin da suke so su kai zuwa gare shi kenan. A tara wawaye, a tara mashirmata, a tara jahilai, a dinga cin dukiyarsu bisa ga wato zalunci da yaudara da 419. A tara jahilai ana yaudararsu, ana yi musu 419, ana cin dukiyarsu. Ana yi wa jahilai ƙarya, suna zaune suna kabbara. Ana ce musu ai ga guntun ruwan rijiyar gidan Shehu Tijjani, su ce Allahu akbar. Ga gashin ƙeyar ma Shehu Tijjani, Allahu akbar. Ga gashin wane ne na Shehu Tijjani. To wannan shine iyakacin abin da ake kira shehi a ɗariƙar Tijjaniya. Ka zama shegen maƙaryaci, ka zama shehu ta Malmatu. Na biyu, ka zama marar tsoron Allah, baka kunyar mutane, baka tsoron Allah. Na uku kuma ka zama ɗan damfara. Na uku, ka zama boka, ɗan damfara, ɗan 419. Ka san hanyoyin da ake bi don damfarar mutane da cin dukiyarsu.
Shikenan ɗariƙar Tijjaniya. Wannan shine ɗariƙar Tijjaniya, babu daɗi babu ragi. Wannan Shehu ta Malmatu ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya jawo hankalin mutane zuwa gare shi. Idan ya gama jan hankalin mutane zuwa gare shi, to sai ya ɗauko musu waccan roba ta Coca-Cola wacce ya ɗan zuba ruwa a cikinta, yana cewa ruwan rijiyar gidan Shehu Tijjani, don a dinga kai marasa lafiya, yana magani da ruwan rijiyar kabarin Shehu Tijjani ko ruwan rijiyar gidan Shehu Tijjani. Wannan shine iyakacin manufarsu. Iyakacin manufar shehin ɗariƙar Tijjaniya, ya fara kawo maganganun da za su jawo hankalin jahilai su saurare shi, to daga nan kuma ya musu tallan magani. Duk cutar da take damun ka, ya ce maka ga maganinta. Duk cuta ta duniya suna da maganinta. Da haka yanzu shi yana da ruwan rijiyar kabarin Shehu Tijjani. Duk wani ciwo, ya ce maka wannan ruwa yana maganin wannan ciwo. Da haka duk matsalar da kake da ita, kawai ka tafi gidan Shehu ta Malmatu a Zaria, ka kai marar lafiyanka gidan Shehu ta Malmatu, yana da ruwan rijiyar gidan Shehu Tijjani ko rijiyar kabarin Shehu Tijjani. A kwanan nan ya fito yana karanta wasu sunaye, ya fito yana karanta wasu sunaye, wai sunayen almajiran Shehu Tijjani ne, sunayen almajiran Shehu Tijjani. Kwana kusan 14, wajen sati 2, 'yan social media, 'yan TikTok suna izgilanci da waɗannan sunaye da Shehu ta Malmatu ya karanta. E, kusan sati 2 suna izgilanci ga waɗannan sunaye. Wajen sati 2 mutane sun gane, sun fahimta cewa kawai sunaye ne aka kawo don jan hankalin mutane. 'Yan TikTok ma sun gane, 'yan TikTok ma sun gane wasu sunaye ne masu kama da sunayen shaiɗanu ake amfani da su don jan hankalin mutane da kuma tara jahilai, don daga baya kuma a yi musu tallan ruwan rijiyar kabarin gidan Shehu Tijjani. Ina ba muna fahimta. Shi kenan manufar fa, babu daɗi babu ragi. Shi kenan manufar wannan Shehu ta Malmatu ɗin, iya manufarsa kenan. Ya kawo sunayen wasu shaiɗanu guda bakwai. Wane ne da wane ne? Ni dai ina ji yau sati 2, sati 2 na yi iya ƙoƙari nan haddace wannan mutum bakwai ɗin, sunayen waɗannan shehunan guda bakwai. Wallahi na iya ƙoƙari na, har yanzu ko guda ɗaya ban haddace cikakken sunansa ba. Wallahi jama'a, wallahi na iya ƙoƙari na, har yanzu ban sani ba jama'a. Na ga 'yan TikTok dai suna ta yi, to ban sani ba, 'yan TikTok dai akwai wanda suka haddace, amma ni dai zan duba da safe, in duba da yamma, amma na kasa haddacewa. Wallahi na kasa haddacewa. In ba guda ɗaya ba, guda ɗaya na iya riƙewa shine Attalili. Attalili shi kawai na iya riƙewa, shi ma albarkacin taliya. Albarkacin taliya shine nake tunawa, Talili. Eh, shehu wane ne Attalili? To banda Talili ɗin nan, wallahi banda wannan Talili ɗin, jama'a, wallahi ba wanda na iya riƙewa. Kuma abun mamaki, ba mu gama riƙe waɗannan guda bakwai ɗin ba, sai gashi ya ƙaro wasu, sai gashi ya ƙaro wasu guda ko takwas ne ko tara. Ba a gama haddace waɗannan su Talili ɗin ba. To kaga wato Shehu ta Malmatu, gaskiya baka kyauta ba, baka kyauta ba, gaskiya baka kyauta ba, saboda ka zo ka haɗa 'yan TikTok da aiki, duk ka ba su mamaki, ka ba su mamaki sosai da sosai. Jama'a, mu je kai tsaye kan abun nan, Attalili. Menene Attalili? Gaskiya ni na biyun fa na kasa faɗin na biyun. Attalili, attaga wane ne? Attaga zuti ne ko wane ne? Eh, ni dai Talili ɗin shi ma saboda taliya kawai na riƙe sunan. Eh, saboda taliya kawai, albarkacin taliya na haddace shi Talili ɗin. To kaga Waɗannan mutane suna da matsala sosai da sosai. Bari ku ji cikin abubuwan da yake karantowa, yana cewa a duba Jawahirul Ma'ani, a duba littattafan ɗariƙar Tijjaniya. Ya yi gaskiya ƙwarai da gaske.
Ka nemi Jawahirul Ma'ani, ka nemi Jami'u Ibn Bashirin, in dai kana son sanin Tijjaniya, ka san wane shi Tijjani. A cikin su ma, a cikin su akwai manya-manyan ɗariƙu, akwai manya-manyan darajoji na Shehu Tijjani, da kuma manya-manyan faɗa ɗariƙar Tijjaniya.
To, kun ga ya ce a duba Jawahirul Ma'ani, a duba menene ɗaya littafin. To, bari mu taƙaita da iya Jawahirul Ma'ani ɗin. Kaga Shehu Tamalmatu ya yadda cewa Jawahirul Ma'ani littafin ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma duk abin da ka gani a cikin Jawahirul Ma'ani to na ɗariƙar Tijjaniya ne. Duk abin da ka gani a cikin Jawahirul Ma'ani na ɗariƙar Tijjaniya ne, kama yanda Shehu abin nan na Maiduguri, Sharu Ibrahim Saleh, shi ma ya faɗa cikin littafinsa, a wancan littafin gashi can za mu ɗauko za mu nuna. Sharu Ibrahim Saleh shi ma ya tabbatar da cewa duk abin da ka gani cikin Jawahirul Ma'ani na ɗariƙar Tijjaniya ne, duk abin da ka gani cikin Jawahirul Ma'ani daga Shehu Tijjani ne, duk abin da ka gani cikin Jawahirul Ma'ani na ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma ya tabbata daga Shehu Tijjani. To bari mu ji irin abubuwan da suka zo cikin Jawahirul Ma'ani, mu ji abubuwa waɗanda suke falaloli na ɗariƙar Tijjaniya.
Ga wani ne ce shi bai ɗariƙan ba, amma kullum da safe ne istighfari 100,000, yin salati 100,000, ɗaya lala 100,000, kullum ya haka ya samu shekara 100,000, ba zai kai darajar ka ba, ya ɗan Tijjaniya. Ba zai kai ka ba. Amma a ganin shi ya fi cewa to da wani zai ce shi ba zai ɗariƙan ba, amma kullum da safe ne istighfari 100,000, yin salati 100,000, ɗaya lala 100,000, kullum ya haka ya samu shekara 100,000, ba zai kai darajar ka ba, ya ɗan Tijjaniya.
To ku ji jama'a, da za ku yi salatin Annabi, ku yi hailala, ku yi istighfari, in dai ba ku danganta kanku zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya ba, to babu yanda za a yi ku kamo 'yan Tijjaniya lada a cikin istighfari da salatin Annabi da hailala da sauran abin da suke yi na zikiri. Wanda ya jingina kansa zuwa ga Tijjaniya, babu yanda za a yi ka kamo shi. Duk yanda kai istighfari, duk yanda kai salatin Annabi, duk yanda kai zikiri. Me yasa ya fika? Me yasa ya fika? Saboda shi ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, kai kuma baka shiga ba. To kaga 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna gaba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. 'Yan ɗariƙar Tijjaniya suna gaba da tabi'ai. 'Yan ɗariƙar Tijjaniya suna gaba da kowa a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda sahabbai sun yi istighfari, sun yi salatin Annabi, sun yi hailala, sun yi zikiri kafin a haifi uwar kakar, wato tattaɓa kunnen abin nan ɗin wacce ta haifi Shehu Tijjani. Ko ba haka ba? An yi salatin Annabi kafin a san za a haifi kakan kakan Shehu Tijjani. An yi istighfari, an bauta wa Allah, an yi hailala, an yi zikiri. Amma duk zikirin da sahabbai da tabi'ai suka yi da tabi'u tabi'ina ba za su taɓa kamo ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba. Saboda me? Saboda shi yana cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Shiga ɗariƙar Shehu Tijjani shi zai sa babu yanda za a yi ka kamo shi. Wannan maganar shi Shehu ta Malmatu ne kawai ya faɗe ta, ko kuma tana nan rubuce a cikin ɗariƙar Tijjaniya? Maganar wace ce? Maganar shi Shehu ta Malmatu ne, ko kuma wannan yana rubuce a cikin ɗariƙar Tijjaniya?
Ga Jawahirul Ma'ani wanda Shehu ta Malmatu, wanda 'yan Tijjaniya sun yadda cewa shehin ɗariƙar Tijjaniya ne, saboda har zuwa yanzu ba mu ji wanda ya fito ya ce ba su yadda da Shehu ta Malmatu a matsayin malamin ɗariƙar Tijjaniya ba. Dukkaninsu sun gamsu da shi, sun yadda da shi. Ya yi maganganun da ya yi duka a social media, babu ɗan Tijjaniya guda ɗaya da ya tanka masa. Kaga sun nuna sun yadda dawa, sun yadda da Shehu ta Malmatu a matsayin shehin ɗariƙar Tijjaniya mai wakiltar ɗariƙar Tijjaniya. To bari ku ji abin da ya faɗa, yana rubuce a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Ma'asi a juz'i na 1 a shafi na 112. Shehu Ahmadu Tijjani yana ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallahi duk wanda ya min ƙarya da gangan, to da kansa ya zaɓi matsuguninsa a wutar jahannama. Shehu Tijjani mugun maƙaryaci ne, tataccen mara tsoron Allah ne, wanda ƙaryarsa ta tsallake bayan Allah gaba ɗaya sai da ya kai har kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ba ƙaramin matsiyaci ne Allah zai jarraba da yi wa manzon Allah ƙarya ba. Idan Allah ya jarrabe ka kai wa kowa ƙarya da sauƙi akan Allah ya jarrabe ka kai wa manzon Allah ƙarya. Shehu Tijjani shi manzon Allah yake wa ƙarya. Bari ku ji, ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallama, subhanallahi, ya ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya masa, inji Shehu Tijjani, nan shafi na 112, ya ce bi izzati rabbi. Wai manzo Allah ya zo ya samu Shehu Tijjani, sai ya ce wa Shehu Tijjani, inji Shehu Tijjani fa, tataccen makaryaci kenan wanda ya sunnanta musu ƙarya, wato ya sunnanta ƙarya ga shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya same shi, yace bi izzati rabbi, manzo Allah yace na rantse da buwayar ubangiji na, yawmal lisnaini wa yawmal jumu'a lam ufarikka fihi ma min al-fajr ila al-ghurubi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai yazo ya samu Shehu Tijani yace masa, na rantse da buwayar Allah, ranar Litinin da ranar Juma'a duk inda ka shiga, Shehu Tijani, ina tare da kai. Lam ufarikka fihima, duk ranar Litinin da Juma'a manzon Allah yana tare da Shehu Tijani, in ji Shehu Tijani. Wai manzon Allah ne ya gaya masa. Kuma manzon Allah ya ce masa, wa ma'i sab'atu amlak, ba ni kaɗai ba, tare da mala'iku guda bakwai. Manzon Allah shine na takwas. Mala'iku bakwai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na takwas ɗinsu, su ne masu take wa Shehu Tijjani baya ranar Litinin da ranar Juma'a. Ya ce wa kullu man yaraka fil yawmaini, duk wanda ya ganka a cikin ranar Litinin ko Juma'a, yaktubul mala'ikatu ismahu fi ruq'atin min adh-dhahab. Duk wanda ya ganka ranar Litinin ko ranar Juma'a, waɗannan mala'iku guda bakwai za su rubuta sunansa a wata takarda ta zinare. Yaktubunahu min ahlil janna. In dai kaga Shehu Tijjani ranar Litinin ko ran Juma'a, nan take kuma za a baka tiket ɗin gidan aljanna, zaka zama ɗan aljanna. Yace wa ana shahidun, manzon Allah yace ni shaida ne cewa duk wanda ya ganka ranar Litinin ko ranar Juma'a, wannan ya riga ya karɓi tiket ɗinsa na gidan aljanna. Sai ya ce a duk wanda wa ana shahidun ala zalika, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ni zan yi shaida akan wannan. In dai kaga Shehu Tijjani ranar Litinin ko ranar Juma'a, to wannan ka riga ka karɓi tiket ɗinka na gidan aljanna, ka riga ka karɓi tiket ɗinka na gidan aljanna. Da yayi gaba a wannan shafi na 112 Sai yake cewa aqulu lakum, ina gaya muku, inji Shehu Tijjani, anna sayyidal wujudi sallallahu alaihi wasallama damana lana anna man sabbana wa dawama ala zalika wa lam yatub la yamutu illa kafiran. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lamunce min cewa duk wanda ya zage mu, mu ƴan ɗariƙar Tijjaniya, kuma ya ci gaba da zagin mu, wa lam yatub, kuma bai tuba ba, la yamutu illa kafiran. To saboda zagin Shehu Tijjani, wannan zai sa ka yi ridda daga addinin Musulunci, ka mutu kafiri. Yace wa aqulu lil ikhwan anna man akhadha wirdana wa sami'a ma fihi min dukhulil jannati bila hisabin wala iqabin wa annahu la tadurruhu ma'siyah, wa annahu la tadurruhu ma'siya. Sannan duk wanda ya karɓi wuridin ɗariƙar Tijjaniya, ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, to wannan ya riga ya samu tiket ɗinsa na gidan aljanna, ba za a yi masa hisabi ba, ba za a yi masa hukuba ba. Da haka jama'a, ku daina mamaki idan kun ga ɗan Tijjaniya maha'inci, ku daina mamaki idan kun ga ɗan Tijjaniya mayaudari, ɗan 419, ku daina mamaki idan kun ga ɗan Tijjaniya wanda baya cika alkawari, ku daina mamaki in kun ga ɗan Tijjaniya mazinaci, ku daina mamaki in kun ga ɗan Tijjaniya ɓarawo, ku daina mamaki in kun ga ɗan Tijjaniya ɗan 419, ku daina mamaki duk abin da kaga ɗan Tijjaniya na aikatawa na saɓan Allah da iskanci. Ku daina mamaki saboda an ce musu matuƙar sun shiga ɗariƙar Tijjaniya, to sun riga sun karɓi tiket ɗinsu na gidan aljanna. Ba abin da zai hana su shiga aljanna, ba abin da zai hana su shiga aljanna, kama yadda Shehu ta Malmatu ɗin nan yake faɗa. Wannan maganar a rubuce take. Shehu ta Malmatu, abin da ka faɗa haka yake, abin da ka faɗa haka yake a rubuce. Abin da ka faɗa haka yake, Shehu ta Malmatu, cewa duk wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, ba shi kaɗai ba ma, hadda da danginsa da matansa da ‘'ya'yansa, ko da su ba su shiga ɗariƙar Tijjaniya ɗin ba, ba ma sai sun shiga Tijjaniyar ba, in dai shi ya shiga Tijjaniya ɗin, to duk danginsa na gaba da na baya da manya da ƙanana da sirikansa da kowa, duk waɗannan an riga an ba su tiket ɗin shiga gidan aljanna in dai ba su taɓa zage Shehu Tijjani ba. To jama'a, waɗannan maganganu ba sai an ɓata lokaci ma an gaya muku cewa ba su da alaƙa da Allah, ba su da alaƙa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan maganganu na Shehu ta Malmatu, waɗannan maganganu na ɗariƙar Tijjaniya ba su da alaƙa da addinin Musulunci ta kusa ko ta nesa. Babu alaƙa ta kusa ko ta nesa. Abin da zai ƙara tabbatar maka da haka shine Manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi albishir da gidan aljanna ga wasu daga cikin sahabbansa, har akwai wasu guda 10 da ake kiransu da suna al'asharatul mubashsharuna bil janna. Ana ce musu mutum 10 waɗanda aka yi musu bishara da gidan aljanna. Waɗannan mutane 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama sunansu, hadisin Tirmizi, manzo Allah ya ce Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Usman fil janna wa Ali fil janna wa Abdurrahman fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id fil janna wa Zubair fil janna wa Talha fil janna wa abin nan, sai wa ya rage? Na faɗi guda 10, ina ga na kawo su guda 10. To waɗannan sahabbai guda 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lasafta su, yayi musu albishir da gidan aljanna, wane ne a cikin su ya taɓa sakankancewa?
Wane ne a cikinsu ya taɓa jin cewa fa shi shi kenan ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali, yana da garanti ɗin gidan aljanna? Babu. Ba su taɓa sakankan cewa sun dogara da wannan albishir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu, su rage aikin alkhairi ko su yi sanyi wajen bin Allah ko kuma neman yardar Allah ta hanyar aikata wato ayyuka na alkhairi, ta hanyar neman wato duk wani aiki na gari da zai kusantar da su zuwa ga Allah. Ba su taɓa yin sanyi ba. Umar Ibn al-Khattab yana cewa da ƙafata ɗaya za ta shiga aljanna, saura ɗayar kawai in ɗago ɗayar in shigo da ita, to har yanzu la amanu makarallah, har yanzu ban amincewa makircin Allah ba, har yanzu ban sakankancewa makircin Allah ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce afa aminu makarallah wala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Allah ta'ala ya ce afa aminu makarallah wala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ina ba da muna fahimta. Allah ta'ala ya ce yanzu sun sakankance, sun saki jiki, ba sa tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ya biyo musu ta inda ba sa tsammani, ba sa tsammanin Allah ya yi musu kamu lokacin da ba su yi zato ba. Sai Allah ya ce wala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Babu waɗanda suke sakankancewa makarin Allah illa alqaumul khasirun, sai mutane waɗanda suke asararru, waɗanda ba su da rabo ranar gobe kiyama. Waɗannan su suke sakin jiki. Amma bayan Allah muminai, Allah ta'ala ya siffanta su da rashin sakankancewa, kullum suna bainal khawfi war raja, kullum suna fatan rahamar Allah kuma suna tsoron azabar Allah. Allah ta'ala ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'maluna. Kullun aiki suke yi, kullun suna tsoron azabar Allah, kullun suna fatan rahamar Allah. Allah ta'ala ya ce ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahzura. Da haka muminai Allah ta'ala ya koya musu kwaɗayi na rahamar Allah da tsoron azabar Allah. A cikin suratul Saffat, Allah da ya ambaci wani ɓangare na abin da ya tanada wa bayinsa masu tsoronsa, wani ɓangare na lada da Allah ya tanada ga 'yan aljanna, sai Allah ta'ala da Allah ya gama bayani sai Allah ya ce limisli hadha falyamal al'amilun, limisli hadha falyamal al'amilun. Allah ta'ala ya ce saboda irin wannan gwaggwaɓan lada da aka tanada ga masu tsoron Allah, to jama'a ku dage ku yi aiki saboda wannan lada, saboda wannan lada da Allah ya tanada. Limisli hadha falyamal al'amilun. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala da kansa cikin suratul Zumar, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wani ɓangare na lada da sakamakon muminai da abin da Allah ya tanada musu a gidan aljanna, sai Allah ta'ala ya ce zalika alladhi yubashshiru Allahu bihi zalika, na'am, sai Allah ta'ala ya ce da Allah ta'ala ya ambaci wani nau'i na azaba da uquba, sai Allah ta'ala ya ce zalika alladhi yukhawwifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Zalika alladhi yukhawwifu Allahu bihi ibada. A wani wajen kuma Allah ya ce yubashshiru bihi ibada. Zalika alladhi yukhawwifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun.
Idan Allah ya ambaci azaba, sai Allah ya ce Allah yana tsoratar da ku. Idan Allah ya ambaci lada, sai Allah ya ce Allah ya ambaci lada don kwaɗaitar da ku, don Allah ya zaburar da ku, ya kwaɗaitar da ku. To ya za a yi a ce ana bautar Allah ba don neman aljanna ba, kamar yadda Shehu ta Malmatu yake faɗa? Su suna bautar Allah ba don neman aljanna ba, ba sa bautar Allah don tsoron wutar jahannama ko don neman aljanna. Wannan maganar ga ta nan cikin Jawahirul Ma'ani, aƙida ce ta ɗariƙar Tijjaniya. Kamar yadda Shehu ta Malmatu ya faɗa, ya ce mu duba ɗariƙar Tijjaniya, mu duba Jawahirul Ma'ani, akwai wannan magana. To kana da Darul Fikar, ka duba shafi na 173. Ka duba shafi na 173, za ka ga inda maganar take. Gata ya ce ƙala Shehu Tijjani ya ce shirkul aghradi huwa ahadul aqsami sittati wal muradu bihi inda ahli shari'a huwa amalu a'malil bir li ghairi Allah. Akwai wani nau'i na shirka a shari'ar musulunci, idan kana aikata ayyukan alkhairi ba dan Allah ba, kana yi dan riya, ba dan neman lada wajen Allah ko neman sakamako wajen Allah ba, to wannan a shari'a za a ce kayi shirka, kayi riya. To amma bari ku ji a Tijjaniya nan menene su kuma riya a Tijjaniya. Yace balli ajli naili mahmadatin min al-khalq. A shari'a idan kana yin wani aiki na alkhairi amma kawai don mutane su yabe ka, ko don a ce ka iya, ko don a faɗi alkhairi a kanka a ce wane ba dama ne, iya wannan kake nema, to wannan a shari'a kayi riya, kayi wani nau'i na shirka. Aw tahsili gharadin min qibalihim, ko kana neman wani abun duniya a hannun mutane, aw daf'i madarratin, ko kana tsoron kada su cutar da kai, au ittiqa'i mazamma, ko kayi aikin alkhairi dan kada mutane su zarge ka. Duk wannan nau'i ne na riya a shari'ar musulunci. Haka ne, wannan maganar gaskiya ce, Shehu Tijjani gaskiya ne. Awil amali li ajli nailil qusuri. To bari ku ji su kuma a Tijjaniya menene riya da rashin yi dan Allah? Shine kayi bautar Allah dan neman aljanna. Yace awil amal linailil qusuri wal huri fil jannati mujarradan wa khuluwihi an imtithali amri. Wa ma idha nawa bi ibadatihi wa amalihi wajha Allah ta'ala wa imtithali amrihi wa ada'a haqqi rububiyyatihi wa taqarruba ilayhi wa ibadatahu li ajlihi la li shay'in ghayrihi wa raja ma'a dhalika min fadlillahi azza wa jalla ما يهيئه له في الجنة من الحور والقصور وغيرها، لا لأجل عبادته بل لمحض الفضل والكرم والتصديق بوعد الله عز وجل، فذلك لا حرج فيه ولا فادح في اختلاص، نعم، ولا فاضح في إخلاصه، وإنما يذهب إخلاصه إذا عمل لأجل نيلها خاليا عن إرادة وجه الله عز وجل وعن عبادته لأجله، فهذا هو الذي يقال له عابد هواه وعمله محبط بغير خلاف، بل وعليه الإثم زائدا على الإحباط. Abinda Shehu Tijjani yake cewa a nan, ya ce idan ka aikata aikin alkhairi, wai kana neman ladan gidan aljanna, kana neman Allah ya saka aljanna, ka aikata alkhairi kawai dan Allah ya saka gidan aljanna, to wannan kayi shirka. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi dan neman aljanna kawai, dan Allah ya sa shi aljanna, ya bashi kuma ni'imar da ya tanada a gidan aljanna, in dai dan haka ka aikata aikin alkhairi, to kayi shirka a ɗariƙar Tijaniya. Kayi shirka a ɗariƙar Tijaniya. Su suna bautar Allah ba dan aljanna ba kuma ba dan tsoron wuta ba. To kaga waɗannan sai mu ce musu su nemo wani ƙur'ani daban, ba wanda aka saukar ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
Su nemo wani littafi daban ya koya musu wannan addini nasu, amma ba Ƙur'ani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba. Domin Allah ya faɗi ladan gidan aljanna, ya faɗi abin da ya tanada ga muminai a cikin gidan aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce limisli hadha falyamalil amilun. Allah ya ce saboda wannan ladan da aka faɗa, masu neman wannan lada, Allah ta'ala ya ce to ku yi ɗamara, ku dage. Masu neman wannan lada, Allah ya ce ku dage, ku yi ɗamara, ku dage. Limisli hadha fal ya'malil amilun. To amma Shehu Tijjani yana cewa kada ka yi aiki don neman gidan aljanna. In kai aiki don neman gidan aljanna kawai, to kai ma kai mushiriki ne. Kai mushiriki ne in dai ka yi aiki ne kawai don Allah ya saka aljanna. In dai kai aikin don Allah ya saka aljanna. Jama'a, a gurguje, saboda na ga akwai signing na akwai alamun wannan hasken da muke amfani da shi ya kusa yankewa, kaɗan ya rage masa. Haske ne na sola. To tana min signing cewa za ta iya mutuwa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Da ke ba mu da wutan NEPA yanzu haka. To abin da za mu yi shine, jama'a, za mu ba da dama idan akwai masu wani tsokaci akan Shehu ta Malmatu ɗin nan da abubuwan da ya kawo cikin social media a cikin 'yan kwanakin nan. To ina ganin za mu ba da damar yin hakan, amma a gaggauce za mu ɗan ɗaga abin da ya samu na kiraye-kiraye, WhatsApp call only, kamar yadda muka sani. Za a kira mu da wannan lambar da take rubuci. Wani yana kira direct call, wani yana kira direct call. Kada ka kira direct call, ka kira WhatsApp call. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Barka karamar kallon aiki.
Alhamdulillah, da wa muke magana? Wa alaikum salam.
Muhammad daga Bauchi.
Malam, muna jinka, bismillah.
Na Muhammad Muhammad daga Bauchi.
Bismillah malam, muna jinka.
Yawa, na ga yawa, na'am. Na ga program, duk da afwan ban saurara ba gaskiya. Amma kuma da na ga da ake tattauna a kai, daga barin ɗan shigo ɗan ba da wannan dina.
Eh, bismillah.
A abin da nake ɗaukar wannan Shehu ta Malmatu. A kaman wani abu ya sake buɗewa, ya yaye ma 'yan ɗariƙa ne zani a kasuwa. Ababen da a kullum ake karantawa a littafi, ake sanar da jama'a, su kuma suke karyatawa, to yi ga shi ta Malmatu ya zo ya daɗa buɗe abun a kasuwa. Ta yadda kuma hatta mutane sun fahimci cewa akwai haɗa fim da rudani a cikin wannan al'amari na 'yan ɗariƙa.
So ni abin da nake kira zuwa ga musamman yan ɗariƙa, duk da ban saurari program ɗinka ba, shi ne su dawo su bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su bi littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah. Duk abin da ya saba ma haka, abin da ya shafi Hatim da Tamfatu da dukkan wasu shehunai, ana kira sunansu har ya zama ana yin comedy da shi, to ya kamata su watsar da irin wannan shirme da bankaura, su zo su bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Jazakallah khairan.
A taƙaice, saboda ban saurari program din ba.
Jazakallah khairan, jazakallah khairan. Wannan tsokacin naka ma yayi kyau sosai, Allah ya saka. Muna godiya sosai, Allah ya saka, Allah ya saka. Assalamu alaikum.
An babba barka.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Dan malam daga Libya.
Malam dan malam daga Libya, muna maraba da kai.
Na'am, masha Allah. Na ji ana magana akan Malam Usman Kuka.
Eh, Shehu ta Malmatu ba?
Ta Malmatu kuke cewa ko?
Eh, Shehu ta Malmatu, ƙwarai da gaske.
Na'am, wannan shine cikakken malamin ɗariƙar Tijjaniya wannan. Abinda yake karanta shine cikakken hakikanin ɗariƙar Tijjaniya, kuma duk waɗannan da ba su karanto wannan suna kana shiga duniya, dukkan su taƙiya suke yi.
Dan malam, dan malam, ban katse ka ba, ban tari numfashinka ba. Ai sauran 'yan Tijjaniyan su ma ai sun yadda da shi, baka ga ba wanda ya fito ya ce abin da ya faɗa ba haka ba ne?
Na'am.
In ka lura ai duk 'yan Tijjaniya kaga wanda ya fito ya kalubalance shi ya ce abin da ya faɗa, wata magana da shi ta Malmatu ya faɗa cewa wai ba ɗariƙar Tijjaniya ba ce, kaga kowa ya sun nuna cewa sun gamsu, sun yadda abin da ya faɗa Tijjaniya ne. Wannan ba saɓani ai.
Yawwa, har hawa suke yi suna cewa waɗannan sunaye da suke ambatowa sunaye ne na mutane, ba wai sunayen aljanu ne ko mina na daina walakanta sunayen mutane. Kuma sun ce waɗannan sahabban shehu ne.
To waye shehun ma bare sahabbansa? A fara da shehun mana. Shehun nan fa, tsaya ka malam, dan malam, dan malam, kaga Imamul Qurtubi ya ce wannan shehun nasu ma fa zindiki ne. Aqidar ɗin nan, aqidar shehun su ta cewa wai ana haɗuwa da manzon Allah ya qazatan lama naman. Qurtubi ya ce zahaba ila zalika qaumun min az-zanadiqa. Qurtubi ya ce zindiƙai ne, mulhidai su ne suke da aƙidar cewa wai ana ganin manzon Allah ya ƙazatan lama naman. To menene kuda bare romansa? Ai Shehu Tijjanin muke magana cewa zindiki ne. Ku zo ku kwaci aƙidin Shehu Tijjani, ku kawo wa aƙidin Shehu Tijjani dalili daga Ƙur'ani da hadisi. Amma ana zancen Shehu Tijjani, wa ke zancen wasu almajiransa? Su wani wane ne kama shaidanu, sunayensu kama sunayen shaidanu. Wani wane ne? Ni guda ɗaya fa na riƙe, ɗan malam. Guda ɗaya na iya riƙewa shine Talili. Talili kuma na faɗa nace shi ma Talili ɗin nan kawai sunansa saboda ya zo kusa da taliya. Kaga sunan gab da taliya. To shine kawai na iya riƙe Talili ɗin nan, shi ma abin nan albarkacin taliya ne. To waɗannan sunaye na shaiɗanu, ai mu ba ruwan Shehu Tijjanin muke magana. Waye wani almajiran Shehu Tijjani? Almajiran Shehu Tijjani na banza na wofi. Shehu Tijjanin muke magana. Eh.
Akwai tambayoyin da muke son su amsa mana, har yanzu ba su amsa mana su ba.
Hadisi wanda ummuna Abdullahi ta yi magana akan chapter bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa yawmal qiyama mata za su tashi tsirara ne ko kuma da sutura za su tashi. To shi ya ce idan aka shiga ɗariƙar Tijjaniya, mata ma su ma da sutura za a tashe su, sannan kuma manzo Allah zai ɗauka su shiga su ba da shi Tijjani. To babu wani ɗan ɗariƙa da hito cikin nan a ƙarya da ba haka.
Na gaya ma ɗan malam, ɗan malam.
Na'am.
Na gaya maka a ƙarruhu suna masa ikirari ai kan duk abin da ya faɗa. Suna masa ikirari, sun yadda da abin da ya faɗa cewa aƙidarsu ne. Za a tashi ranar gobe kiyama yadda manzon Allah ya faɗa cewa kowa zai tashi babu sutura, har da sahabban manzon Allah, har da matan manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda. Duka manzon Allah ya ce za a tashi babu sutura, amma sun ce banda 'yan Tijjaniya, su ban san telan da za a kai lahira ya musu ɗinki ba. Su 'yan Tijjaniya za a sama musu telolin da za su yi musu ɗinki a lahira, su ba za a bar su su fito ufatan uratan. Ina ba ta fahimce ni. To wannan maganar ba ta iyakacin Shehu ta Malmatu ba ne. Wannan maganar tana rubuce a cikin ɗariƙar Tijjaniya, kuma ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya da zai iya musata, saboda addininsu ne, abin da suke bauta kenan da shi. Ita ce aƙidarsu, su 'yan Tijjaniya. Baka ji ya ce in ka shiga Tijjaniya har surukanka ma za su shiga aljanna babu hisabi ba?
Na'am, duka ya zayyano.
Eh.
Duk ya zayyano, ya ce ko mace fudu ka arma ka saki arma.
Yawa, ko mace nawa ka aura ka saki, ko mace nawa ka aura ka saki, duka inda ka taɓa auren su duka za su shiga aljanna ba tare da musu hisabi ba. Ba fa kai ɗan Tijjaniyan ba, albarkacin ka kai da ke ka shiga Tijjaniya, albarkacin ka shiga Tijjaniya, su da suka ɗan samu alaƙa da kai, to su ma duk sai sun shiga aljanna babu hisabi.
Eh, Baffa Hotoro, akwai saƙon da muke son mu tura tambaya zuwa gare su, Malam Baffa Hotoro.
Eh.
Duka su farfesa ka kira da suna Farfesa Makari da su dukkan su dai manyan shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Idan da sun ka ce wannan abun ba haka nan bane ba, to ɗariƙar Tijjaniya su goge ta, su ƙirƙiro wani suna daban su aza, su tai su bi Qur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma su ce daidai ne, To wannan addini da suke cewa suna yi ba addinin musulunci ne, addinin ɗariƙar.
Dan malam. Dan malam, ba za su iya amsa wannan ƙalubalen naka ba. Ba za su iya amsawa ba saboda abubuwa guda biyu. Na farko shine abin da aka rubuta a littattafan ɗariƙar Tijjaniya ba za su iya. Salamu alaikum malam, kana jin mu?
Mala, akwai nan.
Salamu alaikum.
Network wajen.
Eh, muna jin ka yanzu, muna jin ka. Salamu alaikum.